Ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Alhamis. Yau muna ranar 31 ga watan Oktoba, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 28 ga watan Rabi'u Thani. A halin yanzu muna cikin daren Juma'a 29 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da jihar Tawa, inda kamar yadda kuka sani a cikin jihohi daban-daban na ƙasar nan, daman an riga an soma sakin gonakai a ƙarshen noma na shekarar bana. To dangance da haka ne a jihar Tawa, a wata hira da ta haɗa abokin aikinmu Ismailu Dauda da kuma mai martaba sarkin Adar Muhammadu Musa, sun tattauna sosai akan irin matakan da aka ɗauka a yankin karkarar Tawa baki ɗaya domin magance matsalolin faɗace-faɗace na tsakanin manoma da kuma makiyaya. Ga dai mai martaba da ƙarin bayani.
Matsaloli tsakanin makiyaya da manoma, da wargi ne abu ya fara. To ana bin shi sannu, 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 sannu har Allah ya kawo wani zamani. To zamanin da ya zo sai mutane sun ka ga wannan abu in an bi shi haka nan, ɓarna za a yi. To sai hukuma ba ta yarda ba, ta ɗauki abin kamar da, kamar wasan nan ce da aka yi da, in mutum ya zo cikin gona ko da zai zuwa an ƙare aikin gona. Amma manoma sai su tare shi, ce mishi, "A wannan ba daidai ba ne, wannan ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza." Sai a mai da abin wasa. To yanzu abin ya fi ƙarfin haka nan. Inda aka tsammaha abin ya zan na wasa, to yanzu ya wuce wannan. Ya zan aiki irin na son rai, wadda rai ka so haka nan shi ke yi. Abin da za a samu a komo bisa dokan nan ta farko, doka ta farko wadda an ka yi, an san iyaka. Inda aka noma an san shi, inda aka kiwo an san shi. Wanda duk manomin da ya tafi cikin wurin kiwo ya yi gona, to ai mishi dokan nan da har abadan lillahi ba za shi koma tunanin shi hita shi ƙetare shi ta wurin noma, wannan bai yiwa haka nan. Shi kuma makiyayi shi tsaya bisa dokan nan da an ka aza mai, ga iyakar noma, ga iyakar kiwo. In ka ta wurin kiwo, to ka zamna har a saki karkara. In an saki karkara sai ka shigo. Kullum cikin hali ake na rashin jin daɗin zaman tare. Da ko da an ka taso ƙasar ga, da makiyayi da manomi uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kowa yana jin tausan wani. Ƙasa da Allah ya yi ta ya yanke sharaɗi bisa ga yanda za a zamna lafiya. In an ka zamna lafiya, zama lafiya ya yi zama ɗan sarki, ko sarki zama lafiya ya yi. Mu kiran da muke yi, doka, hukuma ta tsaida doka. In ta tsaida doka, da mutum ya taka doka a yi mishi magani. Wannan shine abin da ya zama alheri. Yanzu kaman bana abin da muke son mu shaida, akwai ruwa, akwai ciyawa. Allah ya yi ruwa bana ko ina, kuma ya hidde ciyawa ko ina. To makiyaya a samu hukuma ta tsare su can bakin makiyayan nan su tsaya har kaka ta kai. Masu aikin gona a sa doka a ce lokaci kaza in mutum bai ƙare ba ko a yi mai ɓanna babu ramko. To shi kenan sai ka ga an zamna lafiya. Matuƙar dai su makiyaya ba su samu shiga su taho su yi ɓanna ba, to manomi ma shi na Allah Allah shi ɗebe kaya ne suke gona. Kaga abin inda yake matsala ƙwarai da in manomi ya ɗebe haci ne da wake ne, karan gona da harawar wake da wani abu duk hito a cikin shi bar su, babu yanda za shi shi aiki da su. Sai dai su makiyaya su zo su ci albarkar noma, bisashensu su samu lafiya kuma sun ci abinci sun ƙoshi, babu wani abin da. Har murna su kai su manoma a zo a yi musu taki. In bisa ta zo ta yi musu taki, babu wani abu wanda zai faruwa. Har goro suke ba makiyayi. To waɗannan irin abubuwa duk zamani Allah ya kawo su na sakin doka, An yi wasa da ita, to dokan nan ko inda duk an ka wasa da ita, wallahi za ta zo ta zan cikas ga mutane. Nan gaba kura baya karen daji na. Nan da Allah ka ni ƙasar ga, tun da ni shigo gidan ga, larura ce muke tsakanin manoma da makiyaya. Ko bara kusa nan yammacin ga, na sa bisashe sun zo sun ceye wata damana da an ka shibka. Sun ce ta har inda Allah. Me ke dalilin an ka ceye ta? An zo bisa mashayi wurin da bisashe za su zo su sha ruwa, su kwanta, su huta kamin makiyayan su zo. An ka shibke wannan wuri sai bakin tafki. Da na zo na gani na koro bisashe, na ce a zo a sa bisashe su ceye. An ka sa bisashe sun ka ceye. To waɗannan irin abubuwa, shi ina mutum zai samun ƙarfin gwiwa yin abu, tunda kullum akwai abin da aka yi kuma mutane su zo su tadda doka. To waɗannan irin abubuwa su ne abubuwan da muke cikin larura yadda zato da tsammani.
Daga Tawa sai mu gangara zuwa jihar Maradi, musamman ma a karamar hukumar Bauɗeta, inda mai martaba sarkin Bauɗeta cewa da Lamido Abdulaziz Garba ya kira malamai magada annabawa da kuma ɗimbin musulmai, inda aka taru a masallacin Juma'a aka yi karatu na sabkar Alkur'ani mai girma tare da lullunka addu'o'i masu yawa domin Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. Bayan haka ne mai martaba ya yi wa abokan aikinmu na jihar Maradi tsokaci kamar haka.
Gashi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu abin da muke yi yau da gobe. Roƙon Allah bisa ƙasanmu ta zamna lafiya, ta ƙara samun ci gaba mai ɗaurewa. Abin da muke yi ne ba yau ba jiya ba. Yau muka gayyato kumandan muka ce su zo mu haɗa malamanmu na kwamin a yi gabansu su gani. To jama'a, muna muku godiya matuƙa. Allah ya saka muku da alheri. Abin da kuke yi a ci gaba. Insha Allahu za mu ci gaba da abin da muke yi, kuma muna roƙo gare ku, duk wanda ya je gida, tsayuwar dare ne, wurin suna ne, wurin ɗamin aure ne, wurin rasuwa ne, a ci da ma ƙasa addu'a. Addu'a ita ce takobin mummuni. Kun ga gwagwarmayar da muke cikinta, shugabannin ƙasashen nan namu tsayuwar da suka yi, to a taya su da addu'a. Allah ya ba su ƙwarin gwiwa su ci gaba da yaƙi da maƙiyanmu. Allah ya karya mana su, Allah ya ƙara musu basira da tsinkaye mai kyau.
A jihar Damagaram, mu sanar da ku cewa babban samamen nan da jami'an tsaro suka soma suna ci gaba da gudanar da shi domin tabbatar da sha'anin tsaro a cikin jihar baki ɗaya, kamar yadda aka gudanar da irin wannan samame a sauran jihohi na ƙasar nan. A wannan mako an gabatar da irin sakamakon alherin da aka samu a ƙarƙashin wannan samame da jami'an tsaro suka yi, inda suka cafke 'yan wato sarandi, 'yan ta'adda da kuma wato ɓata gari da dama tare da amshe kayayyaki masu yawan gaske, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu Kasum Muntari daga Damagaram.
Ita dai wannan babbar gayya da ake kira da suna Operation Tsaron Ƙasa, babban gurinta shine ƙara tabbatar da kwanciyar hankali a ko'ina cikin faɗin Jamhuriyar Nijar. Magabatan ƙasar nan tamu su ne suka ƙirƙiro ta domin inganta kiwon lafiya, tsaro da kuma sa jama'a cikin sukuni nagartacce na yadda za a yi rayuwa ba tare da wani tashin hankali ba, ba tare da wata tsangwama ba. Babu shakka wannan babbar gayya da ake kira da suna Operation Tsaron Ƙasa a nan Damagaram, kamar sauran wato jihohin ƙasarmu, jami'an tsaro ne daban-daban wato suke tafiyar da ita cikin kuma tubarkalla ƙwarewa kan tafiyar wato da aiki. Haka a nan Damagaram tubarkalla waɗannan jami'an tsaro na tafiyar da wannan aiki gadan-gadan na yadda tubarkalla za a cimma babban gurin da ake da shi. Kuma albarkacin ma wannan babbar gayya, tun daga ranar 10 ga watan Agusta zawa yau, ana iya cewa horauta ta yi horauta, domin an samu kayayyaki da dama waɗanda ake hotaucinsu ko in ce su ba tare da an bi dukkan ƙa'idodin da ya kamata ba. Daga ciki akwai esansi da gazuwal wanda aka kama kimanin litir 58,485. Akwai irin wato wannan mai na vidanji da aka samu kimanin litir 1,400 da wato 75. Akwai gas kimanin wato kilogram 7.500. Akwai taba da aka kama Kimanin 2,447,000 da guda wato 800. Akwai magunguna da aka samu cikin karto koli-koli daban-daban kimanin 55. Akwai kuma wajen abin da ya shafi ƙwayoyi masu sa maye, akwai kilo 3.692. Akwai ƙwayoyin da ake kira da suna tramadol wanda aka samu kimanin 490. Akwai waɗanda ake kira da suna pregabalin wanda aka samu ƙwayoyi kimanin 75. Sannan akwai waɗanda ake kira da suna Exol kimanin 4,004. Abin da ya shafi ɓangaren wato cimaka ta makaroni, akwai karton daban-daban masu nauyin kilogram 2 da aka samu karton 742. Akwai mai da aka samu kimanin litar 17,790. Akwai motoci guda 82 waɗanda aka kama, sannan da injina daban-daban wato moto 462. Bayan haka an bayyana dalla-dalla cewar akwai waɗansu kayayyakin daban-daban waɗanda aka samu kan hannun wato mutane wanda ko kaɗan ba su bi ƙa'idodin da ya kamata ba cikin wannan sintiri da aka yi, in ji wato Lieutenant Colonel Amadu Jibo Usman, wanda shine komanda mai kula da brigade d'intervention, mai kula da wannan brigade ta jami'an tsaro na Duwan a nan cikin birnin Damagaram. Daga cikin waɗannan kayayyaki akwai kimanin tufafi 4,491, sannan akwai kayayyakin kyalkyali na mata 5,296. Akwai kuma waɗansu abubuwa wato na salula, kayayyaki daban-daban da ma na wato baturori da ma waɗansu sak-sak wato buhuna daban-daban na wato siminti. Sannan akwai waɗansu kartuna na sabili kimanin 200 har da 33. A dalilin haka gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, albarkacin taron da ya jagoranta na maganar wato majalisar tsaro a nan cikin jihar Damagaram, ya yi jan hankali sosai da sosai zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma bisa ga mahimmancin wannan babbar gayya operation tsaron ƙasa don inganta tsaron ƙasa da kuma kwanciyar hankali. Sannan ya yi fatan jama'a su kawo goyon baya yadda ya kamata. Haka gwamnan jihar Damagaram ya nuna tana daga cikin kokowa da wasu kwabri dan abu ne da ke kawo murƙushewar tattalin arziki a lokacin da magabatan ƙasar nan tamu ke kokowa domin ganin an samu sabuwar rayuwa da kuma samun cikakken 'yanci ta kowane fanni.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu na yau da kuma wannan rahoto akan raskwanar ire-iren bajintar da jami'an tsaron ƙasar nan tamu suka yi daga ranar 27 zuwa 30 ga watan nan da muke ciki na Oktoba. A sassa daban-daban na ƙasar nan, kamar yadda kuka sani, jami'an tsaro tsaye suke dare da rana ba kwana. Sun sa ido sosai akan duk abin da zai je ya zo, duk abin da zai kawo ta da zamani tsaye a cikin ƙasar nan, to za su daƙile shi. Sakamakon wannan jan ƙoƙari da suka yi a cikin wannan rahoto.
Runduna ta jami'an tsaro na ƙasar Nijar na ci gaba da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ɗan Nijar ya je inda yake buƙata a cikin ƙasarsa, gabas da yamma, gusum da arewa, ba tare da tsangwama ba, a cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. A farkon wannan makon, a yankin dama ga kogin Isa, runduna mai suna Operation Niyya, a cikin ayyukan na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Zindugori, sun kama wani ɓarawo wanda ke satar dabbobi. Take yanke, jami'an tsaro masu ba da tsaro a wannan yankin da jin wannan labarin suka tada runduna a gaugauce, wadda take yanke ta aza hannu a kan wannan ɓarawo da ɗaukacin dabbobin da ya sata. Ba tare da ɓata lokaci ba dabbobin aka kai su ga masu su. Hal ila yau, runduna ta jami'an tsaro wadda ake kira Operation Shara, wacce ke gudanar da ayyukan tsaro da kariyar al'umma da ke can yankin gundumar Tiliya da ke cikin jihar Tawa, a safiyar Litinin 28 ga watan Oktoban 2024 sun kaddamar da bikin ba da waɗansu kayayyaki na 'yan makaranta zuwa ga ɗalibai na gundumar Tiliya. Wannan kayayyakin da suka ba da, an ba da su ne tun watan Yunin 2024 a cikin tsarin ayyukan da jami'an tsaro da kuma masu farin kaya suke yi, wanda ake kira Tarhannakal. Wannan wata dama ce ta kawo goyon baya ga waɗannan ɗalibai domin su yi karatu a tsanake da kuma ƙarfafa kyakkyawar hulɗa tsakanin jami'an tsaro da kuma al'umma na karkara. Hal ila dai a cikin wannan yankin jami'an tsaro sun kama wata mota a nan kewayen birnin Tawa. Bayan binciken wannan motar, to an gano da tana ɗauke da waɗansu kayayyaki wanda suka haɗa da magunguna da kuma miyagun ƙwayoyi wanda wani gungu ne ke amfani da su. A nata ɓangare, Operation Farauta Bushiya da ke gudanar da aikin batun tsaro da kuma wanzar da zaman lafiya a cikin jihar Maradi, dare na 28 ga watan Oktoban da ya gabata, a cikin fafutukarsu ta yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a yankin nan na Firji, sun gudanar da ayyukan gano da wani gungu na waɗansu masu fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda a cikin gungun nasu an kama mutum 10 na wannan gungun, biyo bayan bincike da kuma dogon nazari da jami'an tsaron suka yi. A cikin kamen da suka yi akwai tabar wiwi kusan birgi 100 da kuma ɗiyan haɗiya, ma'ana miyagun ƙwayoyi wanda ke zama ƙalubale ga lafiya. Wannan wata nasara ce aka samu ga 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a wannan jihar. Washe garin da marece, runduna ta jami'an tsaro da ke yankin Sangerawa sun samu labarin waɗansu mutum biyu da ke fataucin makamai yankin Dogon Faru. Take yanke jami'an tsaro ba su yi wata wata ba, suka dukuha inda suka zage dajin kuma suka aza hannu akan waɗannan mutanen guda biyu, wanda aka samu sharjar guda huɗu wanda ke ɗauke da harsassai 120. A gabashin ƙasa a cikin jihar Diffa, magana tsaro to komi na kan tafiya salum alum, biyo bayan wani hari da aka yi yankin kogin Lake Chad, inda 'yan uwa na ƙasar Chadi suke zaman makoki. Haka zalika waɗansu 'yan ta'adda da suka ɗauki bindigogi, wanda an ƙaddamar da bikin aji bindigogin ranar 29 ga watan Oktoba, wanda an yi shi ne a gaban hukumomi na bariki da shugabannin jami'an tsaro na yankin Bosso, inda aka karɓi wani katsurgumin ɗan ta'adda wanda aka kira Bura Abba Kwanya, mai lakanin suna Abu Huraira, wanda yana cikin ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda ta nahiyar Afirka ta Yamma da kira ita Islamic. Ya aje makami inda ya miƙa ma hukumomi bindiga samfarin AK set da kuma sharjar guda tara, sa'annan da kuma harsasai guda 119 da grenade wadda ake ishewa da hannu. Wannan wata dama ce ta tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, wacce al'ummar yankin gabaki ɗaya sun nuna farin cikinsu, inda suka yi kira ga sauran 'yan uwa wanda suka ɗauki makamai da su nemi sulhu domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan jihar, musamman a cikin ƙasa gabaki ɗaya. Wajibin su ne na su aje waɗannan makamai domin kauce ma dukkan abin da zai zama tashin hankali, domin gurin kowa shine a samu zaman lafiya mai ɗaurewa. A yankin arewa a cikin jihar Agadas, farkon wannan makon a cikin bincike da kuma samame da jami'an tsaro ke yi a yankin da ake tono da ƙarfen zinari, yankin da ake kira Jado. Wannan samamen ya sa an kama mutum takwas. Wannan mutum takwas an samu salula waya tafi da gidanka, wacce a cikin wayoyin nasu da aka yi bincike an gano waɗansu hotuna da kuma kayan soja da kuma kakin soja. Haka zalika wannan tawagal a samamen da ta yi ta samo bindiga samfurin AK set da kuma sharjar guda biyu wanda kowane cikinsu cike yake da harsassai, da kuma moto guda wanda moton tuni an lalata shi an ƙona shi. Baya da haka jami'an tsaro sun samu wayan nan da kira curayya tafi da gidanka da kuma na'urorin sadarwa guda uku wanda ke aiki da na'urar da ake kira satellite, wacce kuma na amfani da ita ba tare da bincike na samaniya ya gano da su ba, da wasu na'urori na binciken karfen zinari. Duk waɗannan an same su ne a cikin samamen da jami'an tsaro ke yi domin cimma gurinsu na zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan jihar da ma ƙasar Nijar gabaki ɗaya. A jihar Yamai, runduna wadda kira Operation Incin Ƙasa, a yayin binciken da take yi na kowane lokaci, to runduna da ke yankin Bangula sun samu waɗansu kayayyaki na motuna da kuma isansi wanda tuni an aza mishi hannu, kuma binciken ya gano da cewa wannan kayayyaki ne waɗanda ake kaiwa 'yan ta'adda. Ya ku 'yan ƙasa, wannan kokowa ce ta kowa, yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda. Gurin jami'an tsaro shine a kawo ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda ga baki ɗaya. Ya zama wajibi ne ga kowane ɗan ƙasa ya kawo tasu gudunmuwa domin cimma wannan gurin ta hanyar layin nan da za ku iya kira kyauta ko da wani lokaci. Jami'an tsaron ƙasa kuna iya kira akan lamba 40 40. Jami'an tsaro na jandarmeri kuna iya kira akan lamba 4000. Jami'an tsaro na Police National kuna ku kira lamba 83 83.
Masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah madaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Amma kafin nan, a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka ji shi kuka kalle shi, ni Abubakar Bizo nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.